Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa.
Zuciyarsa na bugawa da fargaba. Yayin da ya kusanto, sai ya ga wani abu mai ban mamaki. Akuya tana zaune a bakin ramin tana ta ihu mai ban tsoro, amma ba hakan ne ya fi ba shi mamaki ba. Kusa da ita a cikin ramin akwai wani jarirai biyu, wani yaro da yarinya, suna ta kukan jarirai. Sadi ce. A wani ƙauye mai nisa mai suna Garun Alhassan, wanda ke zaune a gefen wani daji mai duhu, daji mai cike da bishiyoyi dogaye da kuma ƙananun hanyoyi masu ɓuya. Garin Alhassan ya shahara da nutsuwa da kuma al'adar mutanensa ta dogaro da ƙasa da kiwo. A tsakiyar ƙauyen akwai wani matashi mai suna Musa, wanda ya shahara ba kawai da jajircewarsa ba, har ma da irin soyayyar da yake yi wa dabbobi. Musa ba shi da dangi kuma ba shi da kowa, don haka dabbobinsa, musamman awaki da tumaki, su ne iyalinsa. Yakan ciyar da kwanakinsa tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana kiwonsu, yana ciyar da su abinci mai daɗi kamar dai mutane. Yana rera musu waƙoƙin gargajiya da kuma ba su labarai. Mutanen Garun Hassan sun san Musa a matsayin mai kirki, mai tawali'u kuma mai tsananin gaskiya. Wata rana mai zafi, yayin da rana ke gab da faɗuwa, Musa ya lura da wata akuya tasa wacce ya fi so tana nuna halin damuwa. Akuya tana ta ihu kuma tana ta zagaye wani tsohon rami da aka yi imani da cewa akwai wani abubuwan al'ajabi a cikinsa. Wannan rami ya kasance wani wuri mai ban mamaki wanda tsoffin ƙauye ke ba da labarin cewa yana da alaƙa da duniyar aljanu da kuma abubuwan sihiri. Musa ya san cewa dabbobi ba sa kusantar ramin saboda tsoro, don haka halin da akuyarsa take ciki ya sa ya fahimci akwai wani abin mamaki. Ya tunkari ramin a hankali, zuciyarsa na bugawa da fargaba. Yayin da ya kusanto, sai ya ga wani abu mai ban mamaki. Akuya tana zaune a bakin ramin tana ta ihu mai ban tsoro, amma ba hakan ne ya fi ba shi mamaki ba. Kusa da ita a cikin ramin akwai wani jarirai biyu, wani yaro da yarinya, suna ta kukan jarirai. Abin mamaki, fatar jariran na da wani irin haske mai ban mamaki, kamar dai wuta ce ke cin jikinsu, kuma haske yana haskaka duhun ramin. Musa ya shiga damuwa. Ta yaya akuya za ta haifi mutane, kuma me yasa suke haske haka? Shin sihiri ne? Ya tuna da tatsuniyoyi da Inna Hauwa ke ba da labari game da abubuwan al'ajabi. Duk da tsoron da yake ji, tausayi ya mamaye shi. Ya san cewa ba zai iya barin waɗannan jarirai a cikin rami ba. Da hannu mai rawa ya ɗauki jariran a hannunsa, ya nannaɗe su a cikin kayansa, sannan ya koma gida da sauri yana ta tunani. A cikin zuciyarsa ya yanke shawarar cewa zai kula da su, ya ba su sunaye. Yaron ya sa masa Hassan saboda haskensu mai ban mamaki, da kuma yarinyar Fatima saboda fararsu da kuma murmushinsu mai sanyaya rai. Musa ya ɓoye sirrin Hassan da Fatima daga mutanen garin Hassan. Musa ya ɓoye sirrin Hassan da Fatima daga mutanen garin Hassan. Yana ciyar da su da madara, yana shafe musu jikinsu da mai, kuma yana kula da su da ƙauna kamar yadda zai kula da nasa yaran. Ya yi musu ƙananan riguna daga tsoffin kayansa, kuma ya koya musu yadda za su yi magana da kuma tafiya. Su kuma suna girma cikin sauri, kuma haskensu yana ƙara haskakawa yayin da suke girma. Hassan ya kasance mai ƙarfi da jajircewa, yayin da Fatima ta kasance mai hankali da kuma nutsuwa. Da dare, haskensu yana haskaka ɗakin Musa, yana ba shi ɗumi da kwanciyar hankali, kuma Musa yakan zauna yana kallon su yana mamakin sihirinsu.
Ku ci gaba da danna mun subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai har ma da tatsuniyoyi.
Amma yayin da suke girma, haskensu ya fara fitowa waje, kuma mutanen ƙauye Sun fara jin labarin yaran haske a gidan Musa. Wasu sun fara tsoro, suna cewa Musa yana da alaƙa da aljanu, wasu kuma sun fara zargin cewa ya saci yaran. Amma ba za a iya ɓoye irin wannan sirri ba har abada. Wata tsohuwa mai hikima a garin Hassan, mai suna Inna Hauwa, wacce aka sani da saninta ga tatsuniyoyi da kuma abubuwan al'ajabi, ta lura da wani abu daban game da gidan Musa. Ta ji labarin jariran kuma ta lura da hasken da ke fitowa daga ɗakin Musa da daddare. Ta san cewa akwai wani abu na musamman game da waɗannan yara. Har wata rana ta ziyarci Musa, fuskarta cike da nutsuwa. "Musa," Inna Hauwa ta fara, muryarta cikin natsuwa, "na san sihirinka. Waɗannan yaran ba 'ya'yan akuya ba ne, kuma ba 'ya'yaye na ba ne. Hasken da ke jikinsu ba na wannan duniya ba ne." Ta ci gaba da bayyana cewa waɗannan yara 'ya'yan wuta ne, kuma asalinsu daga birnin Tsafiya ne, wani birni mai ɓoye a cikin dutse mai tsayi, wanda ke cike da sihiri da kuma abubuwan al'ajabi. An yi musu sihiri ne da wata mayya mai suna Uwar Tsafi, wacce ta yi ƙoƙarin kashe su tun suna jarirai. Uwar Tsafi ta kasance mayya ce mai ƙarfi da mugunta, wacce ta yi kishi da ikon sarautar birnin Tsafiya. Ta jefe su da wani mugun sihiri a kan mahaifiyarsu, Gimbiya Zahra, wanda hakan ya sa ta haifi dabbobi maimakon mutane. Gimbiya Zahra ta yi ƙoƙarin ɓoye su a ramin akuya don tsira da rayuwarsu, da fatan wani zai same su kuma ya kula da su har lokacin da za su girma su kuma sami ikon magance sihirin Uwar Tsafi. Musa ya ɗimauce. "Amma me yasa suka yi haske haka?" ya tambaya muryarsa na rawa. Inna Hauwa ta yi murmushi. "Haskensu shi ne alamar ikonsu. Su ne zuri'a ta ƙarshe da za su iya magance sihiri na Uwar Tsafi da dawowa da zama lafiya a birnin Tsafiya. Lokaci ya yi da Hassan da Fatima za su koma gida su kuma cika ƙaddararsu." Ta ɗaga hannu ta taɓa Hassan da Fatima a hankali. Nan da nan sai haskensu ya ƙara haskakawa, kuma a cikin walƙiya mai ban mamaki suka koma cikin samari da 'yan mata masu ƙarfi. Haskensu ya ƙara haskawa fiye da da. Musa ya kasa magana, hawaye na zuba daga idanunsa. Ya san cewa dole ne ya bar su su tafi. Bayan sun yi bankwana da Musa cikin hawaye, Hassan da Fatima suka bi Inna Hauwa cikin daji mai duhu. Tafiyar ta kasance mai tsawo, cike da ƙalubale. Dajin ya kasance cike da duhu, kuma iska tana ta kaɗawa da wani irin sauti mai ban tsoro. Sun ratsa ta cikin bishiyoyi masu duhu, kuma sun ji sautin dabbobin daji. Amma Hassan da Fatima ba su ji tsoro ba. Haskensu yana haskaka musu hanya, kuma sun ji ƙarfin da ke cikinsu yana ƙaruwa. Sun ci karo da wasu ƙananun halittun sihiri waɗanda Uwar Tsafi ta aiko don hana su tafiya, amma da ƙarfin haskensu suka wuce ba tare da wata matsala ba. Ba da jimawa ba suka ci karo da Uwar Tsafi, wacce ta jira su a wani wuri mai duhu a cikin dajin. Uwar Tsafi ta kasance mai ƙarfi da mugunta, sanye da baƙaƙen kaya, kuma idanunta suna fitar da wuta. Ta yi yunƙurin hana su isa birnin Tsafiya. "Ba za ku taɓa kaiwa ga birninku ba, 'ya'yan wuta," Uwar Tsafi muryarta kamar tsawa. Nan da nan ta juye zuwa wata babbar macijiya, tana hura wuta mai zafi daga bakinta tana ƙoƙarin cinye su. Amma Hassan da Fatima ba su ji tsoro ba. Hassan ya yi amfani da takobinsa mai haske wanda ya bayyana a hannunsa lokacin da Inna Hauwa ta taɓa shi. Sai Fatima ta yi amfani da sandarta mai sihiri da ke haskaka wuta mai sanyi. Suka yi yaƙi da Uwar Tsafi da jarumtaka. Hassan ya yi amfani da takobinsa yana yanke wuyan macijiyar, yayin da Fatima ke amfani da sandarta don ƙirƙirar garkuwa ta sihiri da kuma harbar wuta mai sanyi a kan macijiyar. Yaƙin ya yi zafi, kuma daji ya cika da haske da kuma sautin yaƙi. Da ƙarfin hasken da ke cikinsu da kuma haɗin kai, suka ci nasara kan macijiyar, ta kuma narke zuwa takobi. Bayan sun ci nasara, Inna Hauwa Ta jagorance su zuwa wani babban dutse. Tare da taɓa sandar Fatima, dutsen ya buɗe, yana bayyana wani kyakkyawan birni mai haske a ciki, Birnin Tsafiya. Birnin ya kasance mai ban mamaki, an gina shi da duwatsu masu haske, kuma titunansa suna cike da haske. An tarbe su da farin ciki da murna daga iyayensu, Sarki da Gimbiya, waɗanda suka rungume su da ƙauna. Gimbiya Zara ta kasance mai bayyana farin cikinta, tana hawaye na murna. Hassana da Fatima sun zama jarumai a birnin Tsafiya, kuma sun kawo zaman lafiya da haske ga ƙasarsu. Sun koyi sarrafa iko na wuta kuma sun zama shugabanni masu adalci. Duk da haka, ba su taɓa mantawa da Musa ba, mutumin da ya kula da su lokacin da suke cikin haɗari. Sun aika masa da kyaututtuka masu daraja, kuma sun tabbatar da cewa garin Alhassan ya ci gaba da bunƙasa. Kuma a garin Hassan, labarin Musa da 'ya'yan wuta ya zama tatsuniya mai ban mamaki wacce ke nuna cewa alheri da jarumtaka na iya samuwa a wurare da ba za a taɓa mantawa ba, kuma haske zai ci gaba da bunƙasa domin ya yaye duhu.